Jama'a, assalamu alaikum. Mun haɗu a wannan wuri domin mu ƙaddamar da kwamiti da mai girma gwamna ya kafa akan yadda za a zo da shawarwarin da za a aiwatar da mafi ƙarancin albashi na 70,000 da sauran 'yan gyare-gyare, wanda zai haɗa da dukka ma'aikata na jihar Katsina da ma'aikatan local government da ma'aikatan LEA. Saboda haka wannan kwamiti na jiha ne gaba ɗaya, duk ma'aikatan da suka fada ƙarƙashin wannan tsari, wannan kwamitin zai zo da shawara akan yadda za a yi a biya wannan albashi na 70,000 mafi karanci. Sanin kowa ne cewa jama'ar ƙasar nan ko kuma ma'aikata sun shiga cikin wani yanayi, albashi ya yi ƙaranci saboda janye tallafin man fetur da aka yi ya haddasa tashin farashin kayayyakin abinci da sauran abubuwa. Don haka gwamnati ga ya dace ta duba wannan buƙata ta aiwatar da mafi ƙarancin albashi na 70,000 a ma'aikatan da suke wannan sassa. Sannan shi wannan kwamiti an ba shi alhakin ya kawo ma gwamnati shawarwari na yadda za a aiwatar da wannan tsari. Sannan kuma an ba kwamitin sati 3 ya gabatar rahoton shi ga gwamnati domin aiwatarwa. Wanda da shugabanci wannan kwamiti shine sakataren gwamnati, His Excellency Abdullahi Garba Faskari. Akwai shugaban ma'aikata na jihar Katsina, akwai kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare, akwai kwamishina na kuɗi, akwai kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin cikin gida, akwai babban ma'ajin gwamnatin jiha, wato accountant general, da shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga na jiha, sai shugaban ɓangaren bincike na jiha, wato auditor general, da takwaran shi na ƙananan hukumomi. Akwai chairman na Nigerian Labour Congress, akwai state chairman na Trade Union Congress, akwai chairman na NULGE, akwai wakilin ALGON, wato ALGON chairman, sannan akwai babban sakatare na Department of Establishment, Pension and Training, wanda zai sakatare na wannan kwamiti. Muna fatan Allah ya maku jagora kan wannan babban aiki da aka baku. Muna fatan kuma za ku yi shi cikin lokacin da aka ɗiba muku, domin gwamnati ta ɗiba yiwuwar aiwatar da tsarin ba tare da ƙara ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum.
So it is now my honor to invite the chairman of this noble committee, the Secretary to the Government of Katsina State, Barrister Abdullahi Garba Faskari, to respond.